Balarabe tun a wancan lokacin yana ganin ƙarshen abun kunya a ce tarihi ya ruwaito ya taɓa yin ƙarya. Wa idza ahada, in ya alƙawari, gadara, ya yaudara. Sannan wa idza khasama, in aka yi husuma, fajara, ya fajirci. Wanda na rantse da Allah, har malaman addini kuma wasu da sunan sunna suna yin wannan. Ku samu saɓani da su, maimakon inda kuka saba da su in sun zo bayani su yi bayanin ga inda muka samu saɓani da wane, wallahi sai sun yi fajirci. Abinda ba ka yi ba su ce ka yi, abinda ba shi kake nufi ba su cewa shi kake nufi. To wallahi wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafukai. Yawwa, kowaye ko yake yin ta, tunda annabi ne ya faɗa ko ya ce wa idza khasama me fajara. Tunda aya kan social media, kai ka sani akwai wanda da sunan sunna da salafiya kirikiri ga mutum ya zo ya hau ya min ƙarya, abinda ban ce ba, ban ma yi tunani a zuciya, sai zai ce na ce wai. Wai idza khasama me, in an yi husuma da shi sai ya yi fajirci. To wannan ɗaya daga cikin alama ce ta munafukai. Yawa, ina iya yin kuskure a matsayina na mai karantarwa, amma a tsawon lokacin da na fara ban taɓa zuwa nemo wani ƙarya ba. Inda na taɓa zuwa nemo wani ƙarya, malam, ai da tuntuni tafiyar ba ta kawo nan ba. Ban zuwa in ce a je a duba matsala kaza a littafi, a je a duba ba a gani ba. Tun da nake ban taɓa samun wannan hafuwar a karantarwa ba. Sannan ban zuwa in yi magana akan ka sai na tabbatar tukuna, sannan zan zo in yi magana in ce ka faɗa. Ba haka kawai nake zuwa a bayan haka. Amma ko wanda ko saɓani na ce yana daga cikin sunna fa, tun da magabata suka saba, inda suka saba mu saba. Yanzu ba Qur'ani bane ke hikaitowa cewa wa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu fa aslihu? Idan ɓangare guda biyu na mu'mine suka ɗauki wani, sai ce shi abin yana bashi mamaki, ya za a ce wai ahlus sunna, wani ya ce shi ahlus sunna ne sannan ana rigima? To ya baka yi mamaki ba, Qur'ani ya bada labari sahabbai sun yi rigima. Duk wani ahlus sunna a doron ƙasa yanzu ya kai sahabi imani ne? To ya aka yi sahabbai suka yi rigima ba kai mamaki ba a tsakaninsu? Sai yanzu dan ana rigima tsakanin wani da wani sai ka ce wa kai kana mamaki. Ya wannan abun yana ba mu kunya, ya za a ce wani yana ahlus sunna, wani ma yana ahlus sunna, amma a ce wai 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 ana rigima, ana saɓani. A gane cewa idan mun saba da wani, idan saɓani na karatu ne, to mu tsayar da shi a mahalli na karatu. Ka faɗi magana ba daidai ba ne, in ce ba daidai ba ne saboda dalili kaza na ilimi. Ba sai na ci mutuncin ka ba na faɗa alfasu marasa kyau a kanka. Eh, akwai malamin da ya aiko min saƙo a baya daga Agadas, da na ɗauki nukɗoɗin na tattauna har na gama, babu inda na kira sunansa, tare da yi masa addu'a, tare da yi masa fatan alkhairi, saboda yana jin cewa ɗan uwana ne ahlus sunna. Ya faɗi wata magana, ya aiko min da sunan nasiha, ni kuma ina da ta cewa akan abin da ya ce. To ba sai na ci mutuncinsa ma, na isƙaɗin muru'arsa, na ƙasƙantar da shi. Wannan dalilin yasa na gaba bani da hajar sai na kira sunansa wajen aika mai da tawa saƙon a matsayin ni kuma ga nawa reply ɗin. Haka ake. Saboda haka magabatanmu suna saɓani, amma abin da ba sa yi zaluntar su bai zaluntar sashe, bai zaluntarwa sashe. Amma yanzu mutum sai sa rigar sunna, da kun saba da shi sai zalunce ka, sai zo ya ma ƙarya. Abin da baka yi ba sai ce ka yi, abin da ba shi kake ne ba sai ya juya ya aka sa ya ce ita ce aqidar ka, shi kake nufi. Allah ya sa mu dace. Wa wannan hadisi akhrajahu al-hadithaini al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisan guda biyu fi kitabul iman, a kitabul iman, babu alamatul munafiqi, a juz'i na 1, shafi na 21, rakamin hadisi 33 da 34, da kuma Muslim a kitabul iman, babu bayanin khisalil munafiqina, babin da ke magana akan ɗabi'un munafikai. Allah ka raba mu da ɗabi'ar munafikai. Mujalladi na 1, shafi na 89. Walaysa bainal hadithaini ta'arud, babu cin karo tsakanin hadisin, kama qarrara zalika al-imamani an-Nawawi wa Ibn Hajar, kamar yadda al-Imam an-Nawawi da Ibn Hajar suka tabbatar da wannan, rahimahumullahu ta'ala wa ghayruhuma. Abinda zai baku mamaki, kun san sai da aka samu fitina ta wayanda ake ce musu haddadiya a yanzu.
Wanda suna kallon al-Imam Nawawi da Ibn Hajar al-Asqalani a matsayin yan biɗa ne. Yasa duk wanda ko ga a karantawarsa yana saurin zafi wajen tabdi'in mutane da sunan sunna, ku yi hankali, sai ya kai ku inda bai kamata a kai ku ba. Da haka fatawarsu yanzu shine a duniya littattafan Ibn Hajar da al-Imam Nawawi a ƙona su ma, a daina karantar da mutane, saboda al-Imam Nawawi ba ash'ari ne, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ba ash'ari ne. Amma in ka koma maganganun manyan malamai da suke babu hawa, son zuciya, suna kallon abu da ma'auni na ilimi da adalci, irin su Usaimin. Usaimin da ya zo sharhin Arba'unan Nawawiyya, cewa ya daga kan zamanin waɗannan malaman guda biyu zuwa yanzu, ya ce bai san wani a duniya da ya gabatarwa sunnar manzon Allah alheri ba wajen karantar da ita da ba ta kariya kamar waɗannan malaman guda biyu. Ce ba yadda za a yi a isƙaɗin alkhairin su wanda yake shine 90% ko sama da haka, da abin da kai kake tunani cewa shine kaso 5 ko 10 na kuskure. Bai taɓa yiwa. Ka gani, kuma an kona su ba za su iya yi ba. Yanzu Riyadu Salihina, ka faɗa min wani gida ne da yake da alaƙa da karatu da addini babu shi? Eh, Al'allamatu Albani, saboda muhimmanta littafin al-Imam an-Nawawi na Riyadu Salihina, so biyu ya karantar da shi a majalisi daga bango zuwa bango. Ha Albani ice duk wani mutum da yake so wa ɗalibansa tarbiyya, to ya gina su akan Riyadu Salihina na al-Imam an-Nawawi, tare da sun saba wasu guraren da shi aqida, amma wayannan da yake ba malamai ba ne, yan son zuciya, masu tsoron Allah ne, sannan sukan yi adalci hatta ga mutumin da ba ita ce fatawar da suka yi ba. Yanzu kana kallon wannan fitinar yanzu, sai ga ƙaramin yaro, ina faɗa ƙaramin yara, yara ne, saboda akwai malaman da kake gani da yawa, ina faɗa maka, girma ta suka yi a shekaru, amma ba su riga ni shiga fasaha ta da'awa ba. Yauwa, in ka san wannan, kakka ga shekaru na ka rena ni, ka ɗauka ni ma a fagen dawa ɗan bana bakwai ne. Wala ba ɗan bana bakwai ba ne ni. Yauwa, akwai wayanda in ba dan social media ba yanzu, da zamanin da ake gurza ƙasar ne a siya, billahi allazi la ilaha illa ba wanda zai sa kuɗin shi ya siya. To amma yanzu tun da zamani ne na social media, wani in kana scrolling, in ka zo kai data ne. Allah ya sa mu dace. Wa hadha wannan nau'in minan nifaqi, na munafinci, la yakhruju sahibahu min al-milla, bai fitar da ma'abucin shi daga musulunci, lakinnahu min kaba'iriz zunub, sai dai yana daga cikin manya manyan laifuffuka. Ka gani, in za ka yi magana kai ƙarya, in an yi alƙawari ka saba, ko kuwa in an yi alƙawari ka yaudara, in an yi husuma da kai kai fajirci, abin da mutum bai baka zo ka kaga mai kaci yayi. Ai kaga wannan, ai wa sahibuhu ala khatarin azim, ma'abucin shi yana kan haɗari.